الحمد لله رب العالمين الذي شرع لعباده الجمع والجماعات ليطهرهم بها من السيئات ويرفع بها الدرجات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وألوهيته والأسماء والصفات. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أنزل عليه الآيات البينات، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمين، mu a yau kuma a cikin wannan masallacin mai daraja da albarka, mu ta biyu a cikin wannan masallacin mai suna masallacin Sayyiduna Hamza bin Abdulmuttalib radiyallahu anhu, wanda Allah ya azurta wannan shiya da shi, shiyar mai suna Gandun Sarkin Musulmi a cikin wannan babban birnin Daular Usmaniya, cibiyar Daular Usmaniya ta Sokoto. Huɗubar tamu ta yau tana magana ne akan asalin Juma'a a cikin Musulunci, irin yadda Juma'a ta kasance ta faru a cikin Musulunci. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara sanya mana albarka ga wannan yinin mai albarka. Huɗuba za ta yi magana kuma a cikin yarda Allah kaɗan daga cikin falala ta wannan yinin na Juma'a da kuma zaɓinmu da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi akan dukkanin sauran al'ummomin da suka gabata akan wannan yinin na Juma'a. Wannan domin ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Huɗuba ta ce, ya ku jama'a, ku ji tsoron Allah Maɗaukaki, ku yi godiya gare shi akan abin da ya yi baiwa da shi a gare ku na ni'imarsa mai girma, wadda yake mahi girmanta shine wannan yinin wanda kuke tattara a cikinsa domin bayar da farilla ta Juma'a. Musamman a yau sai mu ce farilla ta Juma'a, farilla Juma'a ta biyu ko kuma Juma'a ta biyu. A cikin wannan masallaci mai suna Masjidu Hamza bin Abdul Muttalib, wanda yake a cikin wannan shiya ta Gandun Sarkin Musulmi a cikin wannan babban birnin jihar Sokoto, cibiyar daular Usmaniyya. Hakika Allah ya baiwa mai yawa a gare ku da wannan masallacin mai albarka, kamar yadda ya keɓance ku da wannan yinin mai daraja, wanda wannan yinin ba a same shi ba cikin al'ummomin da sun gabata. Al'ummomin da suka gabace ku ba su samu dace da wannan yinin na Juma'a ba. Daga cikin falala ta wannan yinin na Juma'a, a cikinsa ne ake tsayar da sallar Juma'a, wanda yake wannan sallar Juma'a ɗin tana daga cikin mahi ƙarhin farillai a cikin Musulunci, kuma tana daga cikin mahi girman wuraren tarurruka na al'umma musulmi, kuma yana daga cikin wurin da ake taruwa a cikinsa ko yaushe domin bayar da farilla ta Allah Tabaraka wa Ta'ala a kowane sati. Ba wani taro wanda ya kai girman darajar wannan taron da kuke yi a hali yanzu in ba taro guda ba, shine taron tsayin Arfa. Babu taron da ya kai daraja da taron Juma'a sai taron tsayin Arfa. Allah ka ƙara ma Juma'a albarka. Shi wani yini ne wanda an kaso mutum ya kaɗaitu a cikinsa in akwai hali domin ibada. Shina da wata daraja mafificiya akan sauran yinnai.
A cikin ibada, ibadodin na wajibi da na mustahabbi. Daga cikin abin da yake ɓanta da shi shine yin sallar Juma'a wannan da muka zo domin mu aiwatar a halin yanzu mu gabatar. Hakika Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shar'anta wannan ibada mai albarka a cikin shekara ta ɗaya, shekara ta farko bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shekara da manzon Allah ya tashi daga Makka ya yi hijira bagarinsa na Makka, ya yi hijira zuwa Madina, a wannan shekara ne Allah ya shar'anta wannan ibada mai daraja. Wannan ya tabbata yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya huskanci mahaliccinsa, ya tasamma garin Madina yana mai hijira, yana yadda zango a wani anguwa kusa garin Madina kayan ya shiga garin Madina, wadda ake ce Maƙuba. Mahajjata sun san wannan anguwar. A nan ne manzon Allah yadda zango kayan ya shiga garin Madina. Da yadda zango a nan ya yi kwanakin da Allah ya so ya yi, sai tashi ya kama hanyarsa domin isa babban birninsa Almadina Almunawwara. Aka yi daidai wannan tafiyar ta kama ranar Juma'a ya hito daga garin Quba. Da Allah Tabaraka wa Ta'ala bai yadda manzon Allah ya fara huɗu ba a cikin garin Quba ba ta Juma'a, sai kamo hanya ya hito. Yana akan hanya bai gawo garin Madina ba, ya bar Quba bai kai Madina ba sai lokacin Juma'a yi. Yana isa ga wata anguwa ƙarama ga lokacin Juma'a yi, sai manzon Allah ya tsaya a nan wannan anguwar, sai ya fara sallar Juma'a ta farko a cikin addinin Musulunci wadda shi manzon Allah ya jagoranta. Manzon Allah yana yin sallah a wannan wurin, sai mutane wannan anguwa sai suka ce ya zama wajibi mu gina masallaci a wannan wurin. Duk inda manzon Allah ya duka ya sallah ya zama masallaci. Ana gina masallaci na sai suka samai Masjidul Juma'a. Majita sun ka zo Madina suna gani ko akan hanya ne an ce wancan shi aka ce masallacin Juma'a. To ba ana nan ana ce masallacin Juma'a kawai don ana yin Juma'a ciki ba, a'a, sai dai saboda a cikin shi ne manzon Allah ya fara yin huɗuba ta Juma'a. Allah wanda tsarki ya tabbatar maɗaukaki ya sanya ma kowace al'umma waɗanda suke yin addini wani ne wanda suke keɓantuwa a cikinsa domin ibadar Allah, suna kaɗaituwa a cikinsa daga barin shagulgulansu na duniya. Hakika ya tabbata a cikin ingantaccen littafai guda biyu, littafin Imam Bukhari da littafin Imam Muslim, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, mu ne al'umma ta ƙarshe, yana nuna al'ummarsa ta Muhammadiyya, amma ko mu ne na farko, ko mu ne muka tsere, ko mu ne muka riga, mu a gaba-gaba ranar alƙiyama. Ya Allah ka sanya mu gaba. Sai manzon Allah ce sai dai wannan so gabace mu, an ba su littahi gabaninmu, an ba Yahudu littahi gabaninmu, an ba Nasara littahi gabaninmu, in ji manzon Allah sallama. Wannan yinin na Juma'a, in ji manzon Allah, shine yinin Yahudu, shine yinin Nasara, wanda Allah ya farlanta musu su yi ibada, su riƙe shi domin ibada. Sai suka kama saɓani a cikinsu. Yahuda suka ce mun zaɓi Asabat, Nasara suka ce mun zaɓi Lahadi. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala da hikimarsa da ainihin son sa da yake muna, sai ce to ko mutu Muhammadun ku ɗauki Juma'a. Muna godiya gare ka ya Allah. Yinin Juma'a yinin ibada ne, shine yinin wannan al'umma ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kuma shine ma'auni daga sauran yinnai. Yana daga cikin abin da wannan yini yake banto da shi, yin salati ga manzon Allah sallama a cikin yininsa da kuma darensa. Manzon Allah ya yi umarni da a yi wanka a cikin yinin Juma'a, sannan umarnin mai ƙarfi, musamman wanda ya balaga. Kuma an so a sha turare, a shawa daga mafi kyawun turaren da mutum yake da shi. Sannan kuma an so a yi shiri domin sallar Juma'a, domin a halarce ta, ta suka yin tsafta da sanya tuwahi masu kyawu da yin kyakkyawar sifa da ya rage gashin baki. Kada ka to masallacin Juma'a da gashin baki zaro-zaro. Manzon Allah ya ce a'a, ka ai haka nan da yanke akai fa. Daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi, ya ce manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce idan yinin Juma'a ya yi, mutum ya yi wanka, ya wanke kansa, ya sha turarensa, ya sanya mai kyawun tuwayensa, ya hita zuwa masallaci, ya kai inda saho ya tsaya, ya tsaya nan, bai ƙara ba gaba ba, bai raba tsakanin mutane biyu ya tsallako ba, sannan ya zauna ya saurari liman har aka ƙara huɗu ba yana saurari, to Allah an gafarta masa abin da ya yi daga waccan Juma'a zakkuwa wannan Juma'a da ƙarin kwana 3 nan gaba. Ya Allah, muna godiya gare ka. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka biya bukatun mu alkhairi. Bayan Allah, ku ƙara yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu sani Allah da mala'ikun suna salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna tawassuli da kyakkyawan ayyukan da ka san ma'aikata domin kai kadai a zahiran da baɗinan. Ya Allah, ka biya bukatun mu alkhairi. Ya Allah, duk wanda yake anan ka san bukatarsa, Allah ka biya masa. Ya Allah, ka mana zaman lafiya a cikin wannan ƙasar tamu. Ya Allah, ka daidaita zukatan shugabanninmu. Allah ka sanya su masu amana da adalci. Muna roƙonka ya Allah, ka sanya shugabancinmu ga masu tausayinmu. Muna roƙonka ya Allah, wanda ya zama dalilin gina wannan masallaci da dukiyarsa, Allah ka sa ma dukiyarsa albarka. Allah ka yalwata mana irin su. Allah ka sa ya gama lafiya shi da iyalinsa. Muna roƙonka ya Allah, wannan shiya kuma Allah ka ƙara mata albarka. Allah ka ƙara ma wannan jihar tamu albarka gaba ɗaya. Allah ka ƙara ma shugabanninmu albarka gaba ɗaya. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وقوموا إلى الصلاة يرحمكم الرحمن.